Ce ka ce.
A ƙarshe dai, sabon shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ya tabbatar da 'yan majalisar tarayyar Najeriya cewa zai yi gangariyan zaɓe ne ta yadda wanda aka kayar zai buga waya da kanshi ya ce ya kayu. Ya nuna cewa wajajen da ake da matsaloli na tsarkake tsamun tsaro zai iya tura jirgi mara matuka domin kai kayan zaɓe. Tare da tabbatar da duniya yiwuwar duba karɓe zaɓen kana hukumomin da ake ta tata burza. Sai da kuma sabon shugaban hukumar zaɓen ya ce a gaya wa duniya shi bai taɓa zama lauyan Bola Ahmed Tinubu a kotun zaɓe ba. Tuni dai bayan tattake guri da amsa tarin tilin tambayoyin da 'yan masa suka dinga tunkuɗa shugaban hukumar zaɓen a wannan rana, majalisar ta ce ta amince da naɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mai nan take.
Sakamakon buga 'yar gala-galan gwamnan Mbah na Enugu daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP na dai tabbatar tabbatar da cewa a matsayin shi na sakataren gudanar da gangaminta, yanzu dai ta canza shi da Ben Obin da zai jagoranci ragamar. Sai dai tuni shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi suka game suna tabbatar da mubaya'su da gangamin da suka ce ba su suka kai gaban kuliya ba. Shi kuwa tuni Wazirin Adamawa na ADC ya bulla yana nuna da rashin jin daɗi da 'yan siyasan jam'iyyu ke 'yar gala-gala zuwa APC. Da coci dai ba ko ba ne illa barazana da ake musu da hukumomi na yakacin hanci da rashawa.
Ana ci gaba da gabza karo da tasgaro game da zaɓen ƙasar da za a zaɓo shugabannin jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya. Da aka ji kotun da ta ce a dakata daga yunkurin taron ƙasa sai ta yanke hukunci na gaya wa duniya cewa tana nan a kan hukunci da ta bayar a baya har sai ta tabbatar da ta yanke hukunci na gaba tukuna. Ita ko jam'iyyar haɗaka ta ADC da ta samu ta tsallake tarakunan farko, tabbatar da duniya take cewa a gaskiya irin tsame gaggan jam'iyyun da ake zuwa cikin jam'iyyar APC na ƙara tabbatar da duniya ne cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ne a yi siyasa ta jam'iyya ƙwaya ɗaya. Sai da kuma duk da haka jam'iyyar adawa ta ADC ta ce tana yi wa 'yan Najeriya munna domin yaƙin zaɓe za a yi tsakanin 'yan Najeriya da aka ta gayyara da kuma jam'iyyar APC da ke ta ɗibe manyan da aka ba su amana a baya.
Biya bayan matsin lamban jam'iyyu, hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa cewa ta baje kundin rijistar masu kaɗa ƙuri'a, hukumar ce da ya taɓalla. Tana tabbatar da cewa ya dai kamata jam'iyyun su ba ta naira miliyan 1,000 da miliyan 500 ma daman suna buƙatar ta gurzo musu kundin rijistar. Da tuni ma dai hukumar ke ƙara hasken dalilan da suka sanya ta gayyato Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party. Ta kuwa maganar zanga-zanga na ƙungiyar malaman jami'o'i ne, tsohon majalisar dattijan Najeriya ita Enan Ibile na tabbatar da cewa tsallake umarnin kotu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4105 daidai. A daidai lokacin da ake kayya kayya da kayaniyar kau da hankulan wasu akan maganar gwamnonin jihohi tare Najeriya. Kwamishinan kula da harkokin addinin Dr. Jabir Sani Mai Hula ya ce a gaya wa duniya cewa gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawa ya riga ya sauke sassauci da sa'ida ga al'umma, ya kuma ɗinke dukkanin baraka da ka iya barkowa na raba kawunan mabiya addinai da ainihin waɗanda suke addini ɗaya amma mabambantan ra'ayoyi a ciki. Da cewar kwamishinan kula da harkokin addinin jihar Sokoto Dr. Jabir Sani Mai Hula, yanzu ba riga an ɗinke dukkanin damuwa ko maganar tallafawa da taimakon al'umma da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ke yi ne, da suka haɗa tun daga maganar yin ayyukan alasan barka na hanyoyi, gine-gine da sauran ayyukan more rayuwa a dukkanin sassan Sakkwatawa, da kuma samar da ayyukan tallafi na taimakawa talakawa ga ɗauke dukkanin ɗawainiya ta rubuta jarabawa gama sakandare ta WAEC da NECO, da samar da ayyukan yi domin rage ɗaɗin talauci ga talaka da sauran abubuwa, ya sa dole dai aka samu aka ɗinke. Babu wata matsala tsakanin al'ummar jihar Sokoto ko kuma bambance-bambancen da aka saba samu a baya. Da cewar Dr. Jabir Sani Mai Hula, dole ne a jinjina gwamnan jihar Sokotawa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton, da ya sahalewa hukumar nan.
Ta Hizbar da ke ƙoƙarin kwakule dukkanin damuwa tare da kula da ɗabi'a da tarbiyyar al'ummar jihar Sokoto da Mai Hula ya ce wannan kuma ya kawo sauyin da al'umma suka daɗe suna nema. Sai da kuma sauƙi da sassaucin da al'ummar suke ta dogon dako a ɓangaren mai ne yake ƙara ci gaba da tasgarewa biyo bayan taka tarkon da aka yi da aka gata na matatan mai ta Dangoten da ta ci ga sauƙi da sassauci biyo bayan shigo da motocin da su rinka kai mai gidajen mai a Najeriya. Ta ƙara hambara kuɗin man ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da ta sanar da duniya kamar inda ta saba a baya ba. Matatan mai ta Dangoten da ke sai da mai akan naira 850 a wasu yankuna, musamman da babban birnin tarayya Abuja da Iko, ta saka wa gidajen man da take bawo mai kai tsaye don siyar da arhamara, inda ga sun fara sai da man a wannan rana zuwa naira 950, ƙarin kusan naira 100 cikin kwana ɗaya ko biyun, da wasu ke ganin wannan akwai gangancin gangan na gangar gangar gabzar talakawa, duk da ikirarin da kamfanin kamfato mai na Dangote ya dinga yi cewa da zarar motoci suka fara aiki za a samu sassauci da tsida. Sai gashi kamfanin kamfato mai na tare Najeriya NNPC ya yi ƙarin kuɗi, shi kuma Dangoten bayan mako guda shi ma ya bi su ba tare da ya sanar kamar inda aka saba ba. Game da maganar ɗan rajin raba kan Najeriya don samar da ƙasar Biafra Nnamdi Kanu da aka kanannaɗe kuwa, ƙwararrun likitocin da ƙungiyar likitocin tare Najeriya ta tura don su tantance maganar rashin lafiyar da ya ce yana da shi saboda aka ba shi dama ya fice daga Najeriya ne suka dawo da rahoto gaban kotun da suka gaya wa kotun a wannan rana cewa ciwon Nnamdi Kanu ba ciwo ne da ya ta'azzaran da dole sai ya fita Najeriya ba. Har ma lauyoyin na cewa a iya ilimin da suka jibga wajen tantance lafiyar Nnamdi Kanu, sun gano zai iya ci gaba da fuskantar shari'a ba tare da tasgaro ko matsala ba. Suna masu cewa idan ma ko wata 'yar matsala, to a nan gida za a iya duba shi ba sai ya ƙetara zuwa ƙetare ba. Wanda wannan kuma ya sa nan take aka ji alƙalin kotun da ke sauran wannan ƙara, mai shari'a James Omotosho, na toshe bakin Nnamdi Kanu da ya ce lalle Nnamdi Kanun kawai ci gaba da kanan dukkan hujjojin da yake da shi gaban kotu akan ƙoƙarin dara kan Najeriya, domin ba za a iya bashi wata dama ta ficewa daga Najeriya don duba lafiya ba. Sai dai kuma alƙalin ya ce an amince Nnamdi Kanu ya duba lafiyar shi a cibiyar duba lafiya ta jami'an tsaro na farin kaya DSS, amma dai ba zai ƙetare daga Najeriya zuwa wata ƙasa kawai don duba lafiya ba. Wannan gabza karo da tasgaro na Nnamdi Kanun kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji su ma 'ya'yan ƙungiyar ƙabilar da ya fito ta na Zandibo da gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya da daga nan ne Nnamdi Kanun ya fito da ma ministocin yankin sun tashi suna masu tabbatar da duniya cewa su ba su yarda da maganar zanga-zangar zungurin gwamnatin Tinubu da ake shirin yi domin tabbatar da wai an saki Nnamdi Kanun ba. Ƙungiyar na Zandibo da ministocin da gwamnonin da suka fito daga yankin gaba ɗaya sun fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Alhamis na masu tabbatar da duniya cewa zanga-zangan nan da ɗan jarida Sowore tare da tallafa Alhaji Atiku Abubakar da wasu gaggan 'yan ƙasa suka shirya a ranar 20 ga wannan wata da muke ciki, zanga-zanga ce da gwamnoni da ministocin da Nnamdi ya fito daga yankin su da kuma ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo da ita ce da take ta cewa cikin Nnamdi Kanun suka ce ba su goyon baya, domin suna ganin za a zunguro rigima ne kawai a bar Nnamdi Kanun ya ci gaba da kanan naɗe kafa a gidan jarun, a hankali kawai za a tabbatar da an fito da shi ba sai an yi zanga-zanga ba. Game da maganar zage tuma zagin zumbula kuɗi a kwangilar hanyar nan ta Iko zuwa Kalaban da aka ce za a kalmashe kuɗaɗen da ba a taɓa saka wata kwangila kuɗaɗen a Najeriya ba kuwa, Alhaji Atiku Abubakar ne bayyana na gaya wa duniya cewa yanzu dai ta ƙara bayyana. Ikirarin da ya yi cewa kuɗin da aka gabza a wannan kwangila suna cewa akalla kowace kilomita ɗaya za a cinye akalla kuɗi naira miliyan 8,000 a matsayin kuɗin kwangilan, da ya ce ba maganar naira miliyan dubu sau dubu sau 15,000 da ake kirari a baya ba ne. Kuɗin na da matuƙar yawan da za a lalube a jihun gwamnati kawai saboda 'yan wannan kwangila. Alhaji Atiku Abubakar ya ce bayan ƙaryata ikirarin da ya na kuɗin da za a cinye a wannan kwangila a baya da ministan ayyuka Dave Umahi ya yi, yanzu gashi Allah ya kama shi a gidan wata talabijin ya bayyana na baje bayanin bayyana wa duniya cewa gaske ne dai za a cinye kuɗin da a kirari sun kai akalla naira miliyan 8,000 a kowace kilomita ɗaya. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce wannan ba karamar kwanta kwanta ba ce da ya kamata da gwamnatin Tinubu ta fito ta yi tilawa, domin rahotannin ƙarƙashin ƙasa ma sun ce gwamnatin Tinubu za ta ba da kashi 15 ne kawai zuwa 30, yayin da kashi 70 na kuɗin kwangilar da za a bayar ba a faɗi waye zai bayar ba. Da Atiku Abubakar ya ce wannan kwangila dai akwai kwantattar da ya kamata a gaya wa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin sibar na bayan sulalewa da kuɗaɗen al'ummar da ake neman ganin an yi camama cikuikuye su. Camama cikuikuye kuɗaɗen kuma amma a manyan makarantun wannan ƙasa da ke karɓan kuɗin makarantar ɗalibai da kuɗaɗen da na ƙetare ne, wato dala.
Da kuma sauran kuɗin ƙetaren da ƙememe irin wannan makarantu ke cewa sai an ba su kuɗaɗen ne ya jawo hankalin ministan ma'adanan tare Najeriya, ya ce ya kamata dai a gaya wa duniya gaskiya cewa babu yadda za a yi wata makaranta daga ƙetare ta ƙetaro Najeriya ta gini kuma ta ɗauki ɗalibai 'yan Najeriya, amma kuɗin makaranta ta ce ba za ta karɓi kuɗin Najeriya ba. Ministan ma'adanai a Najeriya, Dr. Dele Alake, shi ya sako wannan sanarwa, yana mai cewa lokaci ya yi kawai da zai rungumi wani ƙuduri ya je gaban ministan zartarwa mai ministocin tare Najeriya ya ce kawai a kulle dukkanin makarantun da ke karɓan dalar Amurka ko pound sterling ko kuma ma kowane irin kuɗin da ake ƙetaro da shi daga ƙetare a matsayin kuɗin makarantun da ke aiki a Najeriya, a fatattake su koma ƙasashen su kawai su karɓi kuɗin a can, domin suna kawo tattalin arzikin wannan ƙasa barazana.
Da Najeriya da hango minista na ma'adinai yana ƙarin haske da gargaɗi wa makarantu masu zaman kansu cewa ma damar aka samu makaranta ana biyan ta da kuɗi na ƙasashen ƙetare domin karatun ɗalibai, to a rufe ta. Cayayi kaji biri boko, Yusuwa ke biyan kuɗin da dala. A tambayi Yahaya Bello, shi an jagora, tunda shi har ga yau na ya aje na kuɗaɗen. A ɗeba a aje masauran. Magana ce ba mai ɓullewa ba tunda doka bai hana ba. An amince mai riƙe da madafin iko ya ɗauki ɗiya na ya kai makarantu masu zaman kansu. Babu amfanin ce marka ya biya da dala. Ko ba dai da wani kuɗi zai biya, sunansu zunzurutun sanarin sinkin kuɗaɗe. Amma da Najeriya ce ina ma dai za a ce masu riƙe da madafin iko ba za su kai 'ya'yansu makarantu masu zaman kansu ba ko asibitoci masu zaman kansu. Da lamura sun saisaiti sun gyaru a Najeriya da Najeriyawan, domin za a matsa kowa ya yi daidai. Dan idan ma daidan ba ta samu ba, to kowa za ta shafa daɗa. Daga nan za ka ga kyakkyawan gyara na tabbatar da ganin cewa komai ya daidaita.
To sai dai kuma game da maganar naɗin sabon shugaban kuma zaɓen tare Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi kamar da aka tantance shi a wannan rana, da kuma afuwar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi wasu masu laifi a Najeriya, tsohon na masarjan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani ne ya ce dole a sanar da al'umma irin ikon da aka ba shugaba da kuma abubuwan da ya kamata al'akari da su na kuskure ko gyara ko kuma nasarar da aka yi game da wannan batu.
Na farko dai, tsarin mulkin ƙasa ya baiwa shugaban ƙasa dama ya tuntuɓi majalisar ƙasa gaba ɗaya wurin naɗa shugaban hukumar zaɓe. Tun da shi wannan Professor Mahmud Yakubu lokacin ya ƙare, to tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama ya miƙa sunan wani ga majalisa don ta tantance shi don a tabbatar da shi. To haka ya faru, kuma ya rage yanzu ga 'yan majalisa da su masa tambayoyi da su bincike a kansa don tabbatar da cewa wanda zai hau kan wannan kujera mutum ne wanda zai adalci da gaskiya kuma da riƙon amana, da kuma tabbatar da cewa abin da mutane suka zaɓa shi aka tabbatar da shi. Amma abubuwan da ya kamata a duba a gani shine tarihin Najeriya, an yi shugaban hukumar zaɓe daga arewa maso yammaci, wato Jega kenan, an yi kuma daga arewa maso gabaci wanda yake shi Professor Yakubu, an yi daga ɓangaren Ibo a Maurice Iwu, an kuma yi daga ɓangaren kudu maso kudu su Abel Guobadia. Inda za a ce ba a yi ba shine arewa ta tsakiya da kuma ɓangaren Yarbawa. Saboda haka wannan abu da aka yi akan ka'ida yake. Na biyu, maganan ahuwa. Tsarin mulkin Najeriya ya ba shugaban ƙasa dama ya ma duk wani mutum wanda aka kai shi gaban kotu, kotu ta yanke hukunci a kansa, kuma da ake kyautar san cewa canza halayensa a zuwa nagari a wannan kurkuku, an ba shugaban ƙasa dama ya ba da ahuwa. To amma matsalan wannan ahuwa da aka bayar na wannan lokaci ƙarƙashin shugaban ƙasa shine mutane suna ƙorafe-ƙorafe kan cewa akwai miyagun laifuka wanda yake bai kamata a yi sakaci da shi ba, ganin halin da Najeriya take ciki a matsayin halin tsaro, kamar fataucin miyagun ƙwayoyi wanda su suka fi yawa a cikin wanda aka ba ahuwa. To ganin cewa ƙasar nan tana fama da a kullum za ka sami mutane suna zuwa suna ɗiban ƙwayoyi suna tafiya da shi ƙasashen waje, suna ɓata ma Najeriya suna, to akwai matsala akan wannan. Sannan ahuwa da ake ma mutane da suka yi kisa, to yana da kyau idan aka ce za a ma mutanen da aka yanke masu hukuncin kisa, in za a musu ahuwa, to kuma sai gwamnati ta duba su iyalan wayanda aka kashe, ta biya su daidai diyya kamar inda ya kamata, saboda idan aka ma wannan ahuwa, dole kuma wannan a bashi diyya. Kaga idan ba a biya diyya ba, to akwai matsala ta wannan ɓangare kenan. Akwai kuma sauran waɗansu laifuffuka wanda suka faru da mutane suka yi.
Kamar a matsayina na mutumin da ya taba zama a kurkuku lokacin muna gwagwarmaya ƙarshen mulkin soja, mun haɗu da mutane wanda suka yi shekara 10, 20, wurin wa'insu 30 ma. Abubuwan da ke faruwa shine za ka ga an yanke wa mutum hukunci, ya zauna a kurkuku, bai koyi wani sana'a ba, sannan kuma an dai ci gaba da zama. Yanzu za ka samu duk kurkukun Najeriya za ka samu tana akan yanke musu hukuncin kisa, amma tun da aka kafa demokradiyyar na 1999 babu wanda aka kashe in ba mutum biyu ba, ɗaya da ƙasar ɗaya ga ido. To za ka ga sun cika kurkuku. To kuma in suka ci gaba da zama a haka, za ka ga akwai matsala, don da yawan su ba su son a kai su kurkukun ƙauyuka, sai kurkukun da ke birane. To wannan ahuwa na rage ma yawan mutane a cikin kurkuku, kuma yana ba mutane wani dama na biyu da su gyara halin rayuwarsu.
Tsohon ɗan majalisar jan tare na jan shiya ta biyu kuma jigon jam'iyyar APC, Sanata Kwamar Shehu Sani kenan, lokacin da yake sanar da duniya irin tsarin zaɓo shugaban hukumar zaɓen tare Nigeria da Sanata Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa ko ba komai dai Tinubu ya tabbatar da arewa ta tsakiya ita ma ta samu wakilci, domin bata taɓa samar da shugaban hukumar zaɓe ba. Yana mai cewa game da afuwa kuma, ya kamata tunda an yi afuwa ga masu laifi, to duk wanda aka san kisa yi, to a dubi yan uwan waɗanda aka halaka su ma a tabbatar da an ba su diya don sauƙaƙa musu damuwa.
To sai dai daga can rikita ta rikitan jam'iyyar PDP da ya hango 'ya'yanta suna buga 'yar gala-gala ne da ya rahotanni kenan da cewa kakakin ta Kola Ologbondiyan ya bula yana fitar da sanarwar da ke tabbatar da cewa sailin da suka kallo gwamnan Mbah na Enugu ya bar jam'iyyar PDP a matsayin shi na sakataren kwamitin gudanar da gangamin jam'iyyar PDP, a yanzu haka fa dole dole sun sake sabon lala na ɗauko wanda zai maye gurbin shi a matsayin sakataren kwamitin gudanar da gangamin na PDP. Yanzu kuma sun ɗauko Ben Obi ne a matsayin wanda zai jagoranci wannan kwamiti domin tabbatar da ganin cewa an gudanar da gangamin bai ci karo da taskaro ba. PDP da ta shirya gudanar da gangamin ne a 15 da 16 ga watan Nuwamba a Ibadan na jihar Oyo. Ben Obi dai tsohon ɗan majalisar dattijan Najeriya ne daga jihar Anambra. Sai dai asalin da wasu alƙalin maki na da cewa wasu gwamnonin suna shirin bumban domin barin jam'iyyar PDP. Su a gefe guda shugabannin jihohi na jam'iyyar PDP da aka ce sun rungume ta gaban kuliya domin dakatar da gangamin ne suka balla. Suna tabbatar cewa fa suna mika mubaya'an su ga gangamin na jam'iyyar PDP. Wancan ƙara da aka shigar ana ƙalubalantar gangamin fa ba da yawunsa aka shigar fa. A daka matsayinsa shine a gudanar gangamin jam'iyyar PDP domin zaɓin shugabannin tan da za su saisaita lamurra. Jam'iyyar PDP ta fita daga cikin hali da yanayi da ta tsinci kanta. Da alamu dai irin 'yar galagalan da 'yan siyasa suke yi daga PDP zuwa APC ne dai ya hango tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo jam'iyyar ADC Atiku Abubakar. Yana ƙara suka cewa da alamu dai barazana ake yi wa masu komawa jam'iyyar APC daga PDP nan, domin dai ba magana ce ta aƙidan siyasa buga 'yar gala-gala daga jam'iyyar da kan lashe zaɓe zuwa wata jam'iyya ba. Wazirin na Adamawa ya ce babu yadda za a yi gwamnati ta rinka amfani da wasu cibiyar gwamnati wurin tirsasa ma 'yan adawa cewa dole dole su koma cikinta. Wannan a cewa shi ba zai haifar da siyasar Najeriya ɗa mai ido, kuma tun wuri ya kamata a yi gyaran shi kafin zaɓe.
To sai dai kuma na karamar kuma gabin shiya ta biyun jihar Kaduna, maganar taron tattauna ficewar Honorable Usaini Muhammad Jalo daga PDP zuwa APC ce take ci gaba da cire ciro jigajigan da ke cewa dole a gaya Usaini Jalon ya tafka tuntuɓe. Da aka ji mai magana da yawun jam'iyyar PDP a karamar kumar Gabi, Honorable Musa Sama'ila Lambar Zango, na zazzage zallar damuwa da ta sa aka tara taron tabbatar da duniya cewa akwai cin amana da kuma yunkurin toshiyar baki na yan jam'iyyar da aka ce Honorable Hussein Muhammad Jalan yana yi wasu gaggan jam'iyya don su bi shi a karɓe shi a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki. Da Kwamarar Musa Ismail Zango ya ce dole ne a gaya wa duniya al'ummar Igabi da kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP na bin Hussein Jalo bashi har yanzu.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Yan kwanaki 3 da suka wuce nan baya mun kira al'ummar mu na jam'iyyar mu, mun dan jawo hankalin su akan yaudaran da muka ga ana nema a yi musu, wanda aka riga aka saba yin ta. Daga ƙarshen maganan sai muka ji kuma wani an zo ana yamu da akan magana, ana maimai da wata magana baya.
Me kuka yi magana a wajen taron ne?
Mun yi magana ne akan cewa wannan dan majalisa da muka zaɓe shi, Hussein Muhammad Jalo, mun yi mishi duk abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na yan adam, a matsayin mu na yan jam'iyyar PDP. Daga ƙarshe sai ya zo ya fita jam'iyyar ya koma ta jam'iyyar. To mun san cewa mu muna bin shi bashi. To sai kuma muka ga wannan bashin bai biya ba, kuma yana so ya kyauta. Kuma mu addinin mu na musulunci ya nuna mana cewa in ana bin bashi ya ba a kyauta. Sai muka ja koma yana Jawo shugabannin jam'iyya su dawo ranar 18 ga wata za a karɓe shi, zai ba su kaza, zai ba su kaza, zai ba su kaza. Bayan kuma idan da shi mutum ne wanda yake da hali, mutum ne mai mutunta al'umma, idan muka ɗauki ward 12, muka ɗauki shugabanni na ward ɗin shi, shi da kanshi aka ba shi takarda da biro, da kanshi ya rubuta. Amma lokacin da ya fita a jam'iyyar, dukkan su ba wanda ya bi shi. Kaga ko wani ayin tambaya kan shi. To idan ko har mutumin da ka rubuta da kanka bai bi ka ba, sai ka ga mutumin da ka gan shi da shugabancin shi kuma ka ci ta zai bi ka?
Amma ba zargi a ce sai an biya kuɗi za a bi mutum?
A ba magana zargi bane yi. So da ni an tattabe ni, bayan tattabe ni, duk shugaban wannan jam'iyya wancan an tattabe su, an naɗa ko jintocin shi, ya ba su assignment je su sami kowane shugaban jam'iyya na local government ko na ward akan cewa ya zo ya bi shi ranar 18 ga wata, idan an karɓe shi za a ba shi kuɗi.
To ko wannan ne ya fusata irin su Alhaji Sabo suke ganin kamar ba ku kyauta mashi dan majalisa ba?
Wa Sabo Joga? Ai wani magana kan shi, ni ban da business kan shi. So na farko dai ni ban zaɓe shi ba, ina magana kan wanda na zaɓa ne. Duk da mu ma jam'iyyar kanmu a lokacin da muka zaɓe shi mun yi kuskure. So da mun riga mun san waye Usaini. Abin da na faɗa haka, duk gatancin da ya kamata dan adam ya ma dan adam, shugaba jagora Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi ya mushi. So da in ban manta, lokacin da Makarfi ke gwamna, Usaini ya ce min, bayan ya gama ciyaman aka zo so da sanda Makarfi ke mishi ko kuma wasu dalilai nashi, ya zo ɗauko shi ya yi ƙoƙarin bashi kwamishina. Amma saboda hali irin na Usain Muhammad Jalo, an je da shi majalisa su bi ta tantance, sun ki tantance shi. Wanda Makarfi abin da ya kamata ya yi a can ba ya sa ka tantance shi. Da aka tantance shi ma, kwamishin da aka bashi ba ma minister, an kirkiro environment aka bashi. Bayan wannan aka zo aka ɗauke shi aka kai shi PTDF Abuja. Amma ya je duk abin da ya je ta'annatin shi, ya dinga rabon motoci, ya dinga dai wasu abubuwa dai ga sunan dai, ya zo suka tattaro suka koro shi. Amma da ya dawo, duk wannan abin sai ya manta abin da Makarfi ya mishi, sai ya dawo shi ga SA da Namadi ya bashi, sai yake maganan wai she wata 8 ɗin Namadi ya fi shekara 8 ɗin Makarfi. Kaga ai mutum ne wanda yake ba mai amana ba. Muka kalli wannan kawai ya kamata mu mai kan kiyamar leli. Bayan wannan kuma dukkan rayuwar shi ne na siyasa a jam'iyyar PDP ne. Ana wannan ya zo ya tafi gwamnatin El Rufa'i, aka bashi dan mukami, wani ministry ma aka kirkiro aka bashi. Amma ƙarshe can ma da ya je suka koro shi, ya ƙara dawowa jam'iyyar PDP kuma ƙara karɓan shi haka. Saboda haka mu muna magana ne akan maganar mutumin da muka zaɓa, ba wani ba.
To yanzu mu je ga maganar da ake na cewa ai wannan taro da kuka akwai ana ganin kamar kalaman wasu daga ciki an tsatsefe su a cikin magoya bayan Jalo, suna ganin shi wanda kamar Faruku sun ce ai shi ma an bashi kujera amma bai ci majalisa ba, yanzu ya yake maganar?
To alhamdulillah, Lifida kamar yadda shi wannan da kake da kamar zahiri magana kan shi Sabo yake magana, ai da kanshi yayi magana tunda ya ce dattijo ne, kuma an san dattijo ne. Duk mutumin da ya tashi gidansa da tarbiyya aka ce dattijo ne mai gemu, gemu ko na bansuru an ce ka mutunta shi, balle gemu na dan adam. Tunda ya dattijo ne, tabbas Lifida ya takar majalisa, kuma ni na tabbatar da cewa ya ci akwatin shi, na tabbatar da cewa ya ci yankin da ya fito. Kuma da yake cewa Lifida ya fika shekara 8 bai yi ba, to mu ɗauka, bari mu gama shi abubuwa guda biyu. Na farko, idan muka ɗauki ayyukan lantarki kawai, mun tabbatar da kaga yanzu kamar ni gari na fito, lambar Zango, kamfanin Zango a lokacin shi aka yi, Igabi a lokacin shi aka yi, Gadar Gayan aikin wuta a lokacin shi aka yi, Umar a lokacin shi aka yi, Amana Mai Madaci a lokacin shi aka yi, Gargai ma a lokacin shi aka yi. Idan muka ɗauki maganar hanyoyi, Amana zuwa Zaria a lokacin shi aka yi, Tulunku zuwa Farakwai a lokacin shi aka yi, Gadar Gayan zuwa Igabi a lokacin shi aka yi. Da kawo ko magana ce Lifida yayi bai wannan ba, wannan ba dalili ba ne. Ga abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da mai girma Lifida yayi.
Kakakin jam'iyyar PDP a karamar kumar Gabin Shiya ta bin jihar Kaduna, Honorable Musa Sama'ila Lambar Zango kenan. Lokacin da ya zaburo na mai zazzage jakar gaya wa duniya cewa akwai magana ta cin amana da yunkurin bada toshe baki ga gaggan jam'iyya na PDP domin su bi tafiyar Honorable Usain Muhammad Jalan da aka zaɓe shi a PDP amma ya zare jiki daga PDP ya koma APC. Da Honorable Musa Sama'ila Zango ya ce su a karamar hukumar Gabi suna bin Honorable Muhammad Jalo bashi, su da talakawan da suka zaɓe shi a ranar zaɓe. Daga babban birnin tare Abuja kuwa, babban kotun tare na jan da ke sauran karar da wasu 'yan jam'iyyar guda ukun da dukkanin suke da mukami a jam'iyyar suka kai karar jam'iyyar PDP akan haramta mata taron ƙasa na zaɓen zakulo sabbin shugabanni ce. Ta ce a gaya wa duniya cewa hukuncin da ta ba na cewa a dakata da maganar taron sai ta yi hukunci tana nan. Har ma an ji alƙalin kotun mashara James Omotosho yana toshe bakin gaggan jam'iyyar PDP da ya ce ma damar wani gangancin ganin ya ɗauki wani mataki akan hukuncin da aka dakatar, to zai gabza karo da tasgaro, saboda haka babu wata magana sai an tabbatar da an yanke hukuncin da ya ce sai dai yana tabbatarwa da 'yan jam'iyyar PDP Cewa zai ƙoƙari ya yanke hukunci kafin lokacin da aka sa za a yi taron na ƙasa baki ɗaya. A cewar alƙalin kotun taron Najeriya, za a yi ƙoƙari ne na yanke hukunci game da ƙarar da wannan gaggan jam'iyyar PDP suka kai nan zuwa ƙarshen wannan wata da muke ciki, tun da taron ƙasa na jam'iyyar PDP sai watan gobe. Da ya ce amma dole a dakata da duk wani abu da ake yi har sai kotun ta yi hukuncin da ya ce zan danka a kowane ɓangare hukuncin da na yanke domin tabbatar da ba taka tarko game da wannan tata burza ba. Wannan tankin tanka ta ɓararrakar juna cikin jam'iyyar PDP kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ita jam'iyyar haɗaka ta ADC ke gaya wa duniya cewa ta lakanci da duk wani yunkuri da ake ta ci gaba da yi a fada shugaban ƙasa shine na ƙoƙarin mai da Najeriya jam'iyya ɗaya babu jam'iyyar adawa. Domin a cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, dama ta gaya wa duniya tun a baya. Yanzu kuma gashi nan sai ƙara bayyana take yadda gwamnoni su da gudanar jam'iyyar PDP ke ta faman zaren gadon zare jiki daga jam'iyyar ta PDP zuwa APC, yayin da sauran jam'iyyun kuma ake ƙoƙarin ganin an kurmushe su. Mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, da ya fitar da wannan sanarwa a wannan rana ta Alhamis a babban birnin tarayya Abuja. Ya rame cewa akwai katobara da kama karya a tsarin siyasar jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu da ya ce suna neman tumun musu demokradiyya ne. Amma da duk da haka an ji Bolaji na cewa a gaya wa duniya jam'iyyar haɗaka ta ADC ta riga ta shirya, ta san zaɓe ne za a shekarar 2027 tsakanin talakawan da aka ta gayyara a Nigeria da kuma masu kuɗi da masu mulkin da suka taru guri guda suna ta tilmusa wa talakawa hancin sakas. Bolaji ya ce babu wani talaka a Najeriya da bai riga ya gajiya gajiya da tsarin jam'iyyar APC da yanzu wasu gwamnoni ke ta tsallakawa cikin ta ba. Da ya ce idan an fita dandalin dire zaɓe, ba zaɓe za a yi tsakanin PDP da APC da ADC ko da wani ba. A zaɓe ne tsakanin tawagar talakawa da kuma waɗanda ke dafa da madafun iko cikin jam'iyyar APC. Da a cewar Bolaji, dole ne a kira ga sauran 'yan adawan da ke riƙe da kujerun gwamnoni da sauran kujeru cewa su ji tsoron Allah, su duba talakawa, su tallafa musu domin tabbatar musu da suna tare. Maganar tarayyar tabbatar da talakawan ana tare, amma tsarin zaɓen tarayyar Najeriya kuma ita aka ji sabon shugaban kuma zaɓen tarayyar Najeriya aka tantance a wannan rana na tabbatar da 'yan Najeriya za a gani kiri da muzu a zaɓen da ke tafe. Yana mai cewa zaɓe na gaskiya tsaba tsantsa za a sauke, 'yan Najeriya za su yi mamaki ta yadda wanda aka rintuma shi da ƙasa da kanshi zai kira waya ya ce ya yi imani da amanna cewa zaɓe na gaskiya aka yi aka buga shi da ƙasa. Sabon shugaban kuma zaɓen da 'yan masarjan tare na suka yi tata da tantance shi kuma suka amince da shi nan take, Farfesa Joash Amupitan, ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa zai fitar da su kunya domin tabbatar da an yi zaɓe na gaskiyan. Da ya ce abin da ya kawo ni kenan kare mutuncin wannan hukuma tare da tantance tsari na gaskiya. Amma jiya Amupitan ina tabbatar da 'yan Najeriya cewa zai yi ƙoƙari wajen ganin duk inda ake samun matsaloli na kai kayan aikin da motoci ke samun matsala hanya, da yadda ake zuwa wajen ƙididdige zaɓe a ɗauke wuta sai an kunna janareto, a samar da tsarin tsame dukkanin wannan damuwa. Da ya ce idan ta kai daga-daga ma ko da jirgi marasa matuka za a rinka ɗorawa kayan zaɓe, to za su ƙetara guraren da akwai matsala domin tabbatar da an kai waɗannan kayan zaɓe. Game da buƙatar ganin hukumar zaɓen tare Najeriya ta karɓe zaɓe daga hannun kanan komi kuwa, Amupitan ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa babban batu ne wannan, domin za a ƙara ɗora hukumar zaɓen tare Najeriya wani sabon nauyi ne na yin zaɓe a kanan komi sama 700 a Najeriya bayan wanda take yi na ƙasa baki ɗaya. Da ya ce sai da tunda abu ne mai kyau, to za a tattauna, a tantance, a duba. Ba dai zai iya gaya wa duniya ina matsayin shi ba sai an duba wannan batu tukuna. Da ya juya kan wanda suke ta tunkuɗa mai tambayoyi cewa ai yana cikin lauyoyin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya gabata, ko kuma ya taɓa yin lauya wajen kare tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ko Peter Obi, sabon shugaban kuma zaɓen da aka tantance, Farfesa Amupitan, ya fitar da kanshi daga wannan zargi. Da ya ce bari an gaya muku gaskiya, ban taɓa zama lauyan wani jigo a cikin siyasar da kuke faɗi ba. Magana ake kawai ta kare ƙasa, kuma ni lauya ne, amma da zan fito ƙiri-ƙiri in tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa, musamman da tsarin zaɓen tare na jan da ake ta cece kuce akan matsaloli daban-daban. To sai mu da yake babu wani cece kuce game da sakonnin da kuka sauke, bari bar abokin aiki Abdullahi Ismaila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku bara jam'iyyar APC a shekarar 2027 ta ci taliyar ƙarshe. Sakon Ibrahim akwai mai fambeguwa. Alhaji Dan Guda Madakin Kwaba kuwa ya ce, to talakawa, duk wanda kuka zaɓa ya canza jam'iyya, to ku nuna masa Allah ke bada mulki ba jam'iyyar APC ba. Benin sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa talaka dai ya kamata su je su yi katin zaɓe domin da shi ne kawai ake iya canza shugaban da bai muku daidai ba. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Abdu Jali unguwar Karfe Zaria City kuwa Ya ce, rayuwa kenan, in baka mutu ba da sauran kallo. Da masara da shinkafa shekaru 3 da suka wuce sun zama abin wahala ga ɗan Najeriya, amma yanzu kuma gidan kowa da shi. To shugaba Tinubu, a taimaka a sauƙaƙa taki kuma domin manoman su samu damar yin noman cikin kwanciyar hankali. Shi kuwa mai wannan saƙo ya ce, wohoho wohoho Allah na, wai haka ne 'yan Najeriya suke shan roman dimokuraɗiyya? Allah ya kama shekarar 2027. Sako daga Nuhu Gwanki mai Manchester. Sako mana gaba kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa shugaba Tinubu mun ji yayi odar abinci, sauran odar taki. Saƙon Mansur Fambeguwa. Sakon mana gaba kuwa ya ce, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku basira akan faɗakarwar da kuke yi. Sako daga Kabira Adamu. Kawun Lawan Zan Kafe Kubau kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa wakilin Ikara da Kubau, Allah raka taki gona. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 500 ne da 90 dindin ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ma ba za su auna arziki ba kiran yanku da gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.